Namej, na fi tabbata da eh lalle zahiri. In har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin wannan fasihi sannan kuma haziki, haka zalika kuma matashin mawaƙi wanda ya fintikau sannan kuma ya shahara a fanni dai na waƙoƙi, musamman ma dai na soyayya kuma na nishaɗantarwa, har haka zalika da na faɗakarwa a fannin waƙoƙi. To fa na tabbata eh lalle zahiri Namej yana nishaɗantar da dubbannin masoyansa a fanni dai na waƙoƙi, musamman ma dai na nishaɗantarwa, haka zalika da na faɗakarwa. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafan shiri namu. Kada ku sha'afa sannan ku shagala da danna mana subscribe sannan danna mana alama nan ta ƙararrawa domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta, na fa tabbatar da lallai zahiri in mutum in har ka kasance ka san Namej, to fa eh lalle zahiri Namej ya iya waƙa sannan kuma ya iya sakin waƙoƙi zafafa sannan kuma masu nishaɗantar da masoya sannan kuma da faɗakar da masoya a fanni da ya waƙoƙin soyayya. To Namej ya ɗau kambu sannan kuma ya shahara. Domin shi iya shahararsa ba ma fa a iya Najeriya ya yi ta ba, ya yi ta ne a ƙasashe da dama sannan kuma da daban-daban. Na fa tabbata da lallai zahiri in har ka kasance kana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke maƙwabtakan Najeriya, za ka iya sanin wannan fasihin mawaƙi wato Namej. Idan har ka kasance kana ɗaya daga cikin wanda suka kasance a Ghana ko Libya ko ma in ce Niger ko Kamaru ko Chadi, to za fa ka iya sanin wannan fasihin mawaƙi wato Namej. Haka zalika in har ka kasance ɗaya daga cikin 'yan Najeriya ko kuma masu jin waƙoƙi na harshen Hausa, za fa ka iya sanin wannan fasihin sannan kuma haziƙin mawaƙin da kaf faɗin arewacin Najeriya ya yi fintikau sannan kuma ya shahara a fanni dai na waƙoƙi. Namej ya yi suna sannan kuma ya yi fintikau. In har ka kasance kana jin waƙoƙi daga wannan 'yan shekarun na 2022, 2020 zuwa 2022, za fa ka san wannan fasihin mawaƙi ya yi shahara, ya ɗau kambu da dama sannan kuma daban-daban, domin shi shahararsa ta zo mai a yanayin da shi kansa bai yi zato ba sannan kuma bai yi tsammani ba. Domin tun daga wannan waƙar da suka yi shi da Hamisu Breaker wato Baby Ina Kwana, wannan waƙar tasu ta ja kunne sannan kuma ta yi shahara a fanni dai na waƙoƙi. To Namej shi kansa yana ji da wannan waƙar da suka yi tare da Hamisu Breaker, domin wannan waƙar da suka yi da Hamisu Breaker yana matuƙar son ta sannan kuma yana matuƙar ji da ita, wato Baby Ina Kwana. Haka zalika sun shirya tsaf wajen ganin za su ƙara kawo muku wata zazzafar waƙa da suka shirya za su sake, wato Namej tare da shi da Hamisu Breaker. Kada ku sha'afa sannan ku shagala da danna mana subscribe sannan danna mana alama na ta ƙararrawa domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ci ku sannan mun ƙara haɗuwa da ku. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu domin ranar da za a saki album ɗin nan. Mun gode sauraron mu da.